Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi, kashi na 49 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tun da Yarima ya fice daga cikin masarautar ya zarce zuwa wajen aiki. A reception ake sanar da shi MD ya ce idan ya zo ya je ofis ɗinsa. Don haka kai tsaye nan ya wuce kafin ya shiga nashi ofis ɗin. Tsaye ya hange shi yana safa da Marwa. Sallamarsa ce ta ja hankalin shi. An ce kana nema na, ranka ya daɗe, ya zancen yayin da yake ƙarasowa cikin ofis ɗin. Kallon shi MD ya yi, sauke numfashi kafin ya soma magana. Ɗazu muka yi magana da Yallaɓai, yake sanar da ni wata magana da ta tayar min da hankali. Tun da ya ambaci Yallaɓai ya gane Abba Jamiluddin yake nufi, don haka sai ya saki murmushi. Yana gyara tsayuwarsa. Me ya ce da kai? Ya ce na tabbatar ka je ka ba masu haƙuri. Duk yanda na so na fahimtar da shi baka da laifin tsaye balle na zaune cikin lamarin, ya kasa saurara ta balle ya fahimta. Gaskiya bana goyon bayan wannan shawara. Idan na gama ayyukana na yau, insha Allah zan je ne kamar yadda ya ce. Sake da baki MD yake bin shi da kallo tare da maimaita abin da ya faɗa cikin mamaki. Za ka je ka ba shi haƙuri? Haba Umar, a wani dalili, laifin me kai masa? Bayan ɓata maka sunan da ya ai shi ya dace ya zo ya nemi afuwarka. Dan tsaurin ido da samun waje. Har kai za ka je? Zan je yallaɓai, idan babu wani abun zan je, ina da program ɗin da zan jagoranta a yanzu. Shagala MD da kallonsa don sam ya kasa yarda da sahihancin abin da kunnuwansa suka jiyo masa. Sai da ya jim kafin ya ce, shikenan, za ka iya zuwa. Amma wallah ko da wasa masu ko suka yi ƙoƙarin na Allah mu bar maganan nan. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice, ransa ya nemi shi ƙuna da raɗaɗi. Shirin hantsi leƙa gidan kowa ya jagoranta yayin da abokin aikinsa Salihu Minjibir ya gabatar. Ƙarfe 10 suka fito tare da MD suka nufi gidan jarida. Sai da ya yi da gaske kafin ya isa ya lallashi zuciya. Kafin ya isa lallashin zuciyar MD da ya matuƙar hazzuƙa. Kansa tsaye Yarima ya wuce ofis ɗin Masu don baya son ya wuce mintuna 5 masu kyau cikin wajen. Masu yana ganin shi ya tashi daga kan kujerar da yake zaune yana sakin murmushi. Suka kalli juna kafin Yarima ya zube dukkan hannayensa cikin aljihu. Yana duban sa ya ce, na zo ne bisa umarnin iyayena da suka yi min umarnin zuwa na baka haƙuri akan abin da ya fara tsakaninmu. A wannan karan ka yi nasara, amma ina mai tabbatar maka da cewa ba koyaushe ake kwana a gado ba, Masu. Wani malalacin murmushi Masu ya saka yana haɗe hannayensa a ƙirji. Sai da ya tako ya iso gaban Yarima. Sai kuma na ga zancensa ya bambanta da abin da yake aiwatarwa. Ka ce haƙuri ka zo bayarwa, amma har ka gama surutun ka ban ji inda ka furta kalaman haƙuri ba. Cije leɓɓansa Yarima ya yi, sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. Sai da ya daidaita numfashinsa kafin ya furta, ina mai baka haƙuri akan abin da ya faru tsakaninmu. In ce dai shi kenan ko? Dariya mai ƙarfi masu ya bushe da shi ya da tafa hannu. Riƙe da ciki sai da ya tsagaita so magana cikin tsantsan farin cikin cikar ɗaya daga cikin burukansa. Duk ji da kanka da isarka da takamarka da kake da shi, ashe akwai ranar da zaka tsaya gabana domin neman afuwa. Na faɗa maka dama sai na nuna maka iyakarka Umar. Mu zuba da ni da kai ɗan halakka fasa. Murmushi mai ciwo da raɗaɗi Yarima ya saka. Ban so ka fassara afuwar da na nema daga gare ka ba, da gazawa ba, amma hakan da kai shi ya ƙara tabbatar min da rashin hankalinka a bayyane. Ba gazawa ko kuma kasawa ne ya kawo ni wajen nan ba, illa biyayya ga iyayena. Ya juya zai fice har ya murda hannun ƙofar ya wugo tare da cewa, ka rubuta ka ajiye don na tabbatar wata ran zai yi maka amfani. Ficewa ya bar shi tsaye bayan ya tusa masa takaici. A mota ya jira MD don yana can ofis ɗinsa kaina, daga nan suka koma ofis. Har suka isa bakin MD bai rufu ba, bai daina masifa da bala'i ba saboda yanda ransa ya ɓaci. Ƙarfe 6 Yarima ya koma cikin masarautar, sashin sa ya wuce da sauri da sauri na an fara kiran sallah. Babu kowa a falon, don haka kansa tsaye ya wuce ɗakin sa, wanka ya sauya kaya. Ya fito ya leƙa ɗakin umminsa. Ganin Amira tare da ita ya sanya ya sakar mata murmushi, ita ma ta maida masa. Kina nan kenan, zan je masallaci, daga nan zan tsaya wajen Ammi. Sai bayan isha zan dawo. To a dawo lafiya.
Can ƙasan makoshinsa ya amsa da kalmar amin, ya ja ƙofar ya fita. Sai da aka yi sallar isha'i suka wuce wajen Ami tare da su Khalil. Ita kaɗai suka tarar babu komai a tare da ita. Ta lula cikin duniyar tunanin da ya kumurtar da ita daga jiyo sallamar da suke doka. Kusa da ita suka zauna, duk suka zuba mata ido don ba su taɓa shigowa sun tarar da ita cikin wannan yanayin ba. A iya sanin su ita ɗin mace ce mai haƙuri, kawaici da kuma ɓoye duk girman damuwar da ke ranta. Ami, lafiya kuwa? Yarima ya maganar cikin sanyin muryar da ya kasance halinsa. Sai da ta ƙirƙiro murmushin da ya tsaya iyakan leɓɓanta kafin ta ce, lafiya ƙalau, kawai yau na tashi bana jin daɗin jikina ne. Har yanzu ba su kawar da idanuwansu kanta ba. Khalil ne ya ce, to ko a kira likita ne? A'a, ba sai an kira kowa ba. Idan na ɗan kwanta na tashi zan ji sauƙi. Hutu kawai nake buƙata. Kuma yanzu ko sama da ƙasa za su haɗe ba za ki kwanta ba. Za ki ce sai kin ga shigowar Abba tukunna. Khalid suka yi zancen a tare da Khalil suna ƙunshe dariyarsu. Kan da kawai Ami ta jinjina ba tare da ta ce komai ba. Dama wata magana nake son mu yi, gashi kuma ba kya jin daɗi. Cikin nutsuwa take kallon Yarima har ya ƙare zancen nasa, da hakan ya sanya ta tashi zaune. Ta gida tana fuskantar sa. Ba damuwa, ina sauraron ka Faruk. Dama akan abincin sadakar da za a raba a cikin watan Ramadan ne. Yana ta gabatuwa kuma na ga baki ce komai akan hakan ba. Ban sani ba ko tsarin da muke yi a baya za mu bi ko kuma za ki sauya tsarin a wannan shekara. Nauyi sosai ƙirjinta ya mata, ta janye idanuwanta daga gare shi tana jin wani abu mai zafi yana bin magudanan jinin jikinta. Kafin ta yi magana ta tsinkayo muryar Khalid. Ni ma abin da yake raina kenan, don ko jiya nake so na je na yi maka maganar, sai kuma ba mu samu lokaci mun zauna ba. Ya dace a ce zuwa yanzu an gama fitar da tsarin da za a bi. Haka ne kan, amma bari mu ji daga bakin Ami. Da abin da ta yanke haka za a yi. Sosai jikin Ami ya ƙara yin la'asar jin furucin da Yarima ya yi na ba ta wuƙa da nama a kan lamarin. Sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta samu damar cewa, kai a kan kanka me kake so a yi? Lanƙwashe kafafuwansa ya wajen guda kafin ya furta, wannan karan so nake yi tun daga farkon azumi ya zuwa na 15 mu ziyarci gidan marayu daban-daban, mu kai musu taimako. Sannan daga ƙarshe mu waiwayi zaurawan da mazajensu suka rasu suka bar su da yara. Zan yi amfani da kuɗin da nake yi amfani da shi wajen saya musu abubuwa. Takaitaccen murmushin da ba shi da alaƙar nesa ko kusa da nishaɗi ta saka haɗe da cewa, Faruk, me yasa baka cin ko sisi daga cikin wannan kuɗin? Bayan mai martaba ne da kansa ya saya wa dukkan 'ya'yansa hannun jari a kamfanin, kuma duk shekara kuke kwasar riba. Sai dai ka zaɓi ka rabar da kuɗin ga mabukata akan ka gina kanka da shi. Ammi, na fi samun kwanciyar hankali idan na yi hakan, bana buƙatar gina kaina a halin yanzu. Aikin da nake ya ishe ni ɗaukar nauyin kaina da kuma jinyar mahaifiyata. Shiru ne ya karaɗe dukkan girman falon, babu wanda ya magana a ciki har sai da ya ci gaba daga inda ya dakata. Bana buƙatar duk wani abu da ya danganci sarauta ko kuma mulkin wannan masarauta. Don haka ya zama dole na nisanta kaina daga dukkan wasu abubuwa da za su haɗa ni da su. Babu shiri Ammi ta tare numfashinsa, har cikin ranka kake jin baka son duk abin da ya danganci sarauta? Ya dago kansa yana kallon ta cikin son tabbatar mata da abin da zai furta ya ce, tunda nake ban taɓa jin ina sha'awarsa ba wallahi. Wani irin buga ƙirjinta ya tamkar zai faso allon ƙirjinta ya fito waje. Sai da ta yi da gaske kafin ta iya daidaita kanta. Tabbas yanzu ta ƙara gazgata abin da Binti take faɗa mata. Maganar da ya ci gaba da yi shi ya dawo da ita daga karatun wasiƙar jakin da ta faɗa. Ina da wasu ayyukan da zan yi, zan je na dawo, idan Abba Jamiluddin ya dawo sai na zo. Yana rufe bakinsa Abba Jamiluddin yana shigowa. Duk miƙewa suka yi har ya iso suka zauna. Har ya iso ya zauna kafin su zauna suna mai barka da shigowa. Umar, ka dawo? Ya gyaɗa kansa, na dawo. Dama na zo na sanar da kai na aiwatar da abin da ka umarce ni. Na ba masu baƙuri. Ina ƙara roƙon afuwarku gabaki ɗaya. Sosai jikin Abba Jamiluddin ya sanyi ƙalau tamkar kazar da aka jefa da ruwan gishiri.
Ya sauke boyayya ajiyar zuciya. Da ido ya masa alama akan ya tashi ya zauna a kujerar da yake zaune. Yarima ya hakan kamar yadda ya buƙata, ya riƙo hannunsa ya sanya cikin nasa. Umar, na san da abin da yake wakana tsakaninka da masu, ko kuma in ce irin abin da yake wallafawa a kanka na ɓatanci. Ban tursasa ka ka ba shi haƙuri don ɗora maka laifin da baka aikata ba. Na yi hakan ne domin neman maslaha. Ka fi shi ta kowace fuska, kuma kana da damar da zaka iya yin maganin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Amma baka yi hakan ba. Mu ma kuma duk cikinmu babu wanda ya ƙoƙarin yin hakan. Ban yi hakan don tozarta ka a idanuwansa ba, illa saboda bin umarnin Fafi da kuma mahaifinka. Abu, babu buƙatar ka faɗa min duk waɗannan abubuwan don na fahimci dalilinka. Tun a lokacin da MD ya sanar da ni wayar da kuka da shi. Ba Ma'asuf ba, ko dabba ne ka umarci yadda risina na dafa ƙafafuwansa. Na nemi afuwarsa, ina mai tabbatar maka zan yi hakan. Ba na fatan ganin ranar da za ka umarci abin da zan kasa aiwatar da shi. Ko da kuwa ya yi hannun riga da abin da zuciyata take muradi. Cike da jin daɗi Abba Jamiluddin yake ci gaba da kallonsa, bakinsa ya kasa rufuwa. Allah ya maka albarka Umar, Allah ya dawwamar da farin ciki cikin rayuwarka, ya baka zuri'a ta gari waɗanda za su yi maka biyayya fiye da wadda kake mana. Amin ya amsa. Su Khalil da Khalid suna taya shi. Tare suka fice bayan sun yi wa Ammi da Abba Jamiluddin a kwana lafiya. Numfashi mai nauyi Abba ya sauke yana jingina bayansa da kujera yana lumshe idanuwa. Ban san da wane kalmomi zan yi amfani da su wajen bayyanar da irin girmamawa da Umar yake yi mana ba. Tabbas duk inda ɗan ƙwarai ya kai, wannan yaron ya kai. Shashshekar kukan Gimbiya Rashida yake juya shi ya hana shi ƙarasa ragowar zancen. Ya buɗe idanuwansa yana kallon ta. Cikin mamaki ya ce, kuka kuma, lafiya, me ya faru? Idan lokacin da ya dace ka sani ya zan sanar da kai. Tana gama faɗin hakan ta tashi ta bar cikin falon. Mamaki fala fuskarsa. Ya bi ta da kallo har ta hau benen ta shige ɗakinta. Ya dafe kansa yana karantowa Uziya. Yarima yana fita ya wuce sashen Fafi don jaddada masa ya aiwatar da umarnin da ya bashi yayin da ya samu rakiyar su Khalil. A falo suka zauna suna jiransa na tsawon wasu lokaci kafin ya fito. Gaishe shi yayi ya ɗaga masa hannu yayin da yake zama a kan kujera. Dama na zo sanar da kai cewa na je na ba masu haƙuri kamar yadda ka umarce ni. Ina ƙara ba da haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka. Amin ya amsa da shi ya taƙaice kafin ya zarce da cewa sai ka natsu ka san abin da ya dace kana yi. Kana kuma tuna kima da darajar gidan da ka fito daga cikinsa. Ka sani ba komai za ka na tsoma kanka a ciki ba. Kuma ba kowane abu ne dole sai ka je ka tunkara da ɗabi'unka munana ba. Dole ka sauya waɗannan munanan halayen naka. Shi yasa Annabi ya ce mu auri ma'abociya addini da kuma tarbiyya, ko don tarbiyyar 'ya'yan da za a haifa. Cikin sanyin jiki Yarima ya sunkuya da kansa ƙasa yana murza zoben azurfar da ke yatsansa. Fafi, me ya sako Ummi kuma cikin wannan zancen? Ai laifin wani baya shafa wani ko a gaban Allah. A tsawace Fafi ya mayar wa Khalid da amsa. Dole ne mu yi magana ta, ita ta haife shi. Amma ai ita haihuwarsa kawai ta, ba ita ta raine shi ba. Ba kuma ita ta bashi tarbiyya ba. Duk waɗannan abubuwa Ammi ce ta yi su. Na haka sunanta ya dace ka kama cikin wannan zancen, ba sunan Ummi ba. Yana dire zancen Khalid ya tashi zai fice a fusace. Maganar da Yarima ya sanya shi tsayawa, sai dai zancen bai yi tasiri wajen hana sa abin da ya niya ba. Khalid, koma ka zauna. Kai mun afuwa bai yi ba zan iya zama ina jin waɗannan kalaman ba. Wuf ya fice daga cikin falon ya bar Fafi sake da baki yana raka shi da ido. Kafin ya juyo kan Yarima kamar zai rufe shi da duka. Tabbas Bahaushe ya gaskiya da ya ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Fahimtar zauracen da ya sanya Yarima sassauta aman muryarsa. Ina roƙon afuwa a madadinsa, Allah ya yayyafa zuciyarka ruwan sanyi, mun barka lafiya. Yana gama faɗin haka ya fice yana riƙo hannun Khalil. Suna fita Khalil ya fizge hannunsa yana wuce. Gaskiya biyayye ya kamata ka sauya takunka. Lokaci yayi da zaka nuna wa kowa matsayinsa a cikin masarautar nan. Kai ma faɗa ne kuma mutum mai ‘yanci da haƙƙin ya yi rayuwa irin ta kowa, amma gabaki ɗaya an tauye maka haƙƙinka. Dubi ba abin da tsohon can yake faɗa, har wani zargin Ummi yake akan rashin baka tarbiyya tir.
Wallahi tir da halayen wasu mutanen. Murmushi mai ciwo Yarima yana kallon sararin samaniya da taurari suka yi mata a ado. Ga hasken farin wata da ya haske ko ina. A gaban ka fa yanzu aka yi mini faɗan na sauya hali, Khalil. Ya watsa masa harara ta wutsiyar idonsa. Wani halin zaka sauya? Shi ma kawai zance yake yi da kuma son zuciyarsa da ya bi wajen furta zancen. Kar ka damu Khalil, komai lokaci. Lokaci ne, wata ran sai labari, kuma duk wanda ya rungumi haƙuri haƙiƙa ya rungumi babban nasara. Da hanzari ya katse shi ta hanyar cewa, kullum haka kake faɗa. Ni wallahi na fara gajiya da wannan abu. Abu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa kamar cin ƙwan makauniya. Ko tsinto ka aka yi, iya ƙiyayyar da za a nuna maka kenan biyayye. Cikin tsananin ɓacin ran da ya lulluɓe fuskarsa ya ƙare zancen yana ɗaukan hanyar barin wajen. Duk kiran sunansa da Yarima yake bai tsaya ba balle ya saurare shi. Ya ɗau aƙalla mintuna 10 kafin ya nufi sashinsa. Ya yada zango a falo dafe da kansa. Bayan ya zame ya kwanta a kan kujerar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu.